Sufurin jiragen sama sun dakatar da yunƙurin rufe ayyukansu. Ƙasar Turkiyya za ta tallafa wa Najeriya don inganta tsaro. Haka kuma an bayyana ilimin Alkur'ani a matsayin ginshiƙin ci gaban al'umma. Barkamu da wannan lokaci, ga labaran namu wanda ni Rukayya Naja'it zan gabatar. Masu gudanar da kamfanonin jiragen sama a Najeriya sun dakatar da shirin rufe ayyukan sufurin jirage a faɗin ƙasa bisa abin da suka bayyana a matsayin tsadar man jirgin sama mai tsanani. Dakatarwar ta biyo bayan roƙon da gwamnati ta yi na a dakatar da wannan mataki har sai an kammala tattaunawar da aka shirya. Ƙungiyar masu kamfanonin jiragen sama ta Najeriya ta riga ta yi gargaɗin cewa za ta dakatar da ayyukanta daga yau Litinin, tana mai cewa hauhawar farashin man jirgin sama ya sanya gudanar da ayyuka ba mai yiwuwa ba. Ƙungiyar AON a cikin wata sanarwa da ta yi ta amince da dakatar da matakin ne bayan roƙon da ministan sufurin jiragen sama da ci gaban sararin samaniya na Najeriya, Festus Keyamo, ya yi. Ministan tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya jagoranci wata babbar tawagar Najeriya zuwa tattaunawar haɗin gwiwa mai amfani da ministan tsaro na Turkiyya. Tawagar ta haɗa da babban hafsin sojin sama, jami'ai daga ofishin jakadancin Najeriya, mai ba da shawara kan tsaro da manyan jami'ai daga ma'aikatar tsaro da ofishin jakadancin Najeriya a Turkiyya.
Taron ya sake tabbatar da dogon dangantaka a tsakanin Najeriya da Turkiyya, kuma ya samar da jerin yarjejeniyoyi masu amfani da za su ƙarfafa ƙarfin tsaron Najeriya tare da tallafawa shirin Renewed Hope Agenda na Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mahimman fannonin na haɗin gwiwa sun haɗa da horaswa da bunƙasa ƙwarewa, inda Turkiyya ta ba da shawarar shirye-shiryen horarwa masu tsari da za a iya faɗaɗa su ga sojojin Najeriya a fannoni kamar ayyukan runduna ta musamman, yaƙi da ta'addanci da haɗa bayanan sirri, yaƙi da jiragen sama marasa matuƙa da kuma ababen fashewa, da horaswa na tura sojoji na Majalisar Ɗinkin Duniya. A don haka an amince da tura rukuni na farko nan take zuwa Turkiyya tare da koyar da harshen Turkiyya da shiga atisayen fili. Dukkan ɓangarorin sun amince da kafa babbar cibiyar horarwa ta sojoji a Najeriya a matsayin cibiyar ƙwarewa ta dindindin. Najeriya za ta samar da wurin horaswa na wucin gadi tare da gano wuri mai kyau a bakin teku don gina na dindindin. A masana'antar tsaro da musayar fasaha kuwa, dukkan ɓangarorin sun amince da haɗin gwiwa da za a haɗa da musayar fasaha, horaswa da kula da kayan aiki. A ɓangaren tallafin aiki da kayan aiki kuwa, Turkiyya ta nuna shirinta na tallafawa Najeriya da na'urorin sa ido na zamani, jiragen sama marasa matuƙa da tsarin sa ido na tauraron ɗan adam. Yayin da a tsaron kan iyaka na cikin gida, an amince da fara tattaunawar fasaha nan take domin tsarawa da aiwatar da ingantaccen tsarin kula da iyakoki, ƙara musayar bayanan sirri da haɗin kai wajen tunkarar barazana da ƙungiyoyi da ba na gwamnati ba ke yi ta hanyar amfani da fasahar zamani. A tallafin rundunar sojin sama da harkokin jiragen sama kuwa, an amince da ƙarfafa tsarin kula da jirage, hanyoyin samar da kayayyaki da horaswa domin ƙara yawan lokutan tashi da inganta shirye-shiryen rundunar sojin sama, ciki har da yiwuwar saye da kula da jirage masu saukar ungulu da jirage marasa matuƙa. Ƙarshen rahoton kenan.
Babban hafsin tsaro Janar Olufemi Oluyede ya isa hedikwatar rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma a jihar Zamfara a matsayin wani ɓangare na ziyarar aiki da nufin ƙarfafa ƙoƙarin soji da ake yi domin magance matsalolin tsaro a yankin. Da isarsa hedkwatar rundunar, Manyan kwamandojin soji da manyan jami'ai ne suka tarbe shi. Daga bisani an karrama shi da gaisuwan girmamawa ta musamman. Ziyarar aikin na nuna ƙudurin hedikwatar tsaro wajen ƙarfafa gwiwar sojoji da kuma tabbatar da nasarorin da aka samu a yaƙi da 'yan bindiga da sauran barazanar tsaro. Ana sa ran ziyarar za ta ba babban hafsin sojin dama duba yadda ayyukan ke gudana. Hukumar shirya jarabawa na shiga manyan makarantu ta Najeriya, wato JAMB, ta jaddada ƙudurinta na shirya jarabawa mai inganci a wannan ƙasa. Bayanin hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa tare da bayyana sakamakon jarabawar da aka rubuta.
Hukumar shirya jarabawan shiga manyan makarantu ta ƙasa, wato JAMB, ta saki sakamakon jarabawan da aka rubuta a ranar 17 da kuma 18 ga watan Afrilun wannan shekara. A cikin wata sanarwa daga hukumar na nuna cewa an saki sakamakon ɗalibai 1,264,940, tare da buƙatar ɗaliban da su duba sakamakon jarabawan a wayoyinsu na hannu. A halin yanzu dai hukumar ta saki jimillar sakamako 1,897,692. Haka zalika hukumar ta tabbatarwa al'ummar Najeriya ci gaba da aiki na tabbatar da gaskiya da adalci a lokacin shirya jarabawa.
An bayyana ilimin addinin Musulunci a matsayin ginshiƙin rayuwa da samar da al'umma mai cike da tarbiyya. Masu jawabai suka bayyana hakan a lokacin saukan Alkur'ani mai girma na Madrasatul Ummul Qura Islamiyya da ke unguwar Hausawa Garki a Abuja. Wakilinmu Mustapha Mai Darasu na da ci gaban wannan rahoto.
Madarasatul Ummul Qura Islamiyya da ke unguwar Hausawa Garki Abuja ta gudanar da walimar yaye ɗalibai maza da mata karo na shida. Ɗalibai 46 ne suka yi saukan Alƙur'ani mai girma, daga cikinsu maza bakwai, mata 39 ne.
A wannan rana ina mai cikin farin ciki tare da ɗalibai 'yan uwana, muna farin ciki don wannan babban nasara ne a gare mu.
Gaskiya ina godiya ga malamai na da iyayena, ina godiya da babana da ya tsaya min yake biya min kuɗin makaranta, da mamana take sa ina zuwa makaranta kullum akan lokaci.
Ga iyayena ina godiya sosai da tarbiyyantar da suka bani da kuma tura ni zuwa Islamiyya. Malamai na kuma ina godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah sa aljanna ne makomansu.
Mai Martaba Sarkin Garki Dr. Alhaji Usman Inga Kufi da sauran manyan baƙi sun yi kira ga iyaye da su kula wajen ganin 'ya'yansu sun samu ilimin Muhammadiyya.
Abin da muke so mu ja hankalin yara shine a tallafa, a sa kai a yi karatu ɗin, a sami ilimi ɗin. Bayan an sami ilimi kuma a kokarta a san tarbiyya.
Wanda Allah ya ba su karatun Alkur'ani mai girma, wanda wannan shine karo na shida da ake yi a wannan gurin. Kuma wannan abin da ake yi yana taimaka ma al'umma da dama.
Ina kira ga iyaye da su mai da hankali na wurin ba 'ya'yansu ilimin addini.
Malam Mu'awiya Idris shine shugaban makarantar tare da Murtala Saraki mataimakinsa.
Jan kunnen da zan fara yi ga ɗalibai shine su yi ƙoƙarin ɗabbaƙawa da aiki da abin da suka karanta kuma ake karantar da su a makaranta.
Dai ɗalibi yana zuwa makaranta don ba iya karatun Ƙur'ani ko karatu na addini da sauransu ake koya masa ba, a'a, ana koyar da su tarbiyya.
A ƙarshe dai an musu fatan alkhairi duniya da lahira. Ƙarshen rahoton kenan, Mustapha Mai Darasu, labarun NTA Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja.
Sai kuma rahotanni daga jihohi. Ɗalibai 92 na Madarasatul Tahfizul Qur'an sun kammala karatunsu daga makarantar tare da umarnin su ci gaba da riko da gaskiya da kuma nuna kyakkyawan halaye a rayuwarsu ta yau da kullum. Nura Isa na da ci gaban wannan rahoto.
أليس الله بعزيز ذي انتقام.
Awab Muhammad kenan, ɗalibin da ya samu nasarar zama gwarzon shekara na cibiyar gamayyar kula da maharta Alkur'ani mai girma, wato Madrasar Tahfiz Qur'an MTQ a taƙaice, da ke nan Kaduna.
Na ji daɗi sosai da farin ciki, saboda abu ne wanda abu ne dama taufiki ne daga Allah. To wani iyawa da dagewa da wannan ɗinka ba zai sa ka zo ba sai Allah ya nufa.
Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah biya musu bukatunsu na alkhairi.
Iyaye da sauran 'yan uwa da arziki sun bayyana fatan su da jin daɗin su bisa wannan gagarumar nasara da yaran nasu suka samu.
Allah maɗaukakin sarki ya saka ma iyayensu maza, ubansu musamman da ya asasa su ga wannan karatu na Alƙur'ani mai girma, suka zo suka yi haddan Ƙur'ani wajen malamansu. Allah ina roƙon shi saka malamansu da alkhairi.
An dai kafa cibiyar gamayyar maharata Alƙur'ani mai girma shekaru 20 da suka gabata, kuma wannan shi ne karo na 15 da take yayin ɗalibai. A tsawon wannan lokaci kuma an yi ɗalibai sama da guda 700 maharata Alƙur'ani mai girma.
Mun fara ne tun bakwai, a haka haka muka fara gwadawa, muka fara tsara su musabaka. Daga musabaka muka ce mu fara tsara ajujuwa na koyarwa domin a haɓaka, a samun ma mahaddata makoma. To haka ne muka yi ta yi, muka na ɗaya, na biyu, har Allah nuna mana yau na 15 ke.
A bana dai an yi ɗalibai guda 92 maharata Alƙur'anin wanda aka ɗebo daga makarantun Islamiyya daban-daban a nan faɗin jihar Kaduna. An kuma raba kyaututtuka ga ɗalibai da malamai da suka yi ƙwazo a tsawon wannan lokaci. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Nura Isa, labaran NTA.
Mai baiwa gwamnan jihar Yobe shawara kan sha'anin addini, Ustaz Babagana Malam Kyari, ya yi ƙarin haske kan ganawan da gwamna Mai Mala Buni ya yi da limamai 1,000. Babagana Kolo na da ci gaban wannan rahoto.
Idan za a iya tunawa, ba tare da jimawa ba gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya zanta da malaman masallatan Juma'a kusan 1,000 da aka zakulo su daga faɗin jihar Yobe. Da yake faɗakar da 'yan jaridu sakamakon zantawan, mai baiwa gwamna shawara a lamuran addinai Ustaz Babagana Malam Kyari ya ce makasudin zantawan tsakanin gwamna da waɗannan malaman masallatan Juma'an shine su yi wa jihar Yobe addu'ar zaman lafiya da ma ƙasa baki ɗaya.
Manufa shine mai girma gwamna ya jawo hankalin limamanmu a matsayinsu na jagororin al'umma, suna da mimbari na Juma'a, su suke ba da huduba da firi huduba, kuma suna da ɗalibai, suna da almajirai, suna da zawaye da tsangayanni. Dukkan al'umma musulmi ma su ne jagoransu. Shi ma gwamna mamu ne ɗaya daga cikin masalan Juma'a na jihar Yobe. To ga suna da murya, za su ba da saƙo. To shine mai girma gwamna ya kiraye su, ya ce waɗansunku sun karantu karatun zamani, suna bibiyan tauraron ɗan adam, sun san irin yau abin da yake faruwa a duniyar mu ta yau na rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Waɗansu kuma suna karkara da sauransu, ba a san mahalin da ake ciki ba. Shi yasa na kira ku a matsayin iyayen addini in sanar da ku ƙasar nan tana buƙatar addu'a.
Ustaz Malam Kyari ya kuma buƙaci malaman masallatan Juma'an da su kasance cewa sun amfani da wannan dama wajen yin addu'o'i na musamman, musamman ma a zaɓuka da ke kan hanyar zuwa na 2027.
Mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, ya umarci waɗannan al'umman jihar Yobe, ƙwaryanmu gaba ɗaya, mu daina zage-zage da tozartawa da cin mutuncin juna, musamman shugabanni. Shugabanni abin tausayi ne a yau. A taimaka musu da addu'an alkhairi don su miƙe, su yi mana adalci, su yi mana tausayi.
Bayan zantawan, gwamnatin jihar Yobe ta raba kuɗi naira miliyan 162 ga malaman, inda kowanne ɗaya daga ciki akalla ya samu naira 200,000. Daga Damaturu, Babagana Kolo, labaran NTA.
A daidai wannan lokaci za mu ɗauki ɗan saƙonni, idan mun da labaran namu zai ci gaba.
Albishirinki, albishirinki, shin kin san wainar da ake toya a unguwar nan tamu?
Dan Allah Aisha, rabbani da zancen zolaya irin naki.
Ai ba zancen zolaya ba ne. Da safen nan na kai Habibu asibitin Shaka Tafi.
Na tarar an sabuntar da shi shar.
To mai sabuntan gini da kayan aiki, babu ƙwararrun ma'aikata.
Sha kuruminki, an samar da ƙwararrun ma'aikata a wadace. Su suka duba Habibu ma, sannan suka ba shi magani. Nan na tarar da ƙawata Mabaruka ta haihu lafiya ƙalau cikin ƙoshin lafiya.
Lallai an samu sauyi a asibitin kula da lafiya a matakin farko.
Cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko na nan kusa da ku. Ku zama wayayyu kamar Aisha. Ku san inda asibitin kula da lafiya a matakin farko suke.
Ku amince da nagartar aikinsu.
Ku garzaya gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je.
Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a Matakin Farko ta ƙasa, NPHCDA.
Barkanmu da dawowa. Kar ku manta, labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran namu zai ci gaba. Ministan ƙasa a ma'aikatan ayyuka, Bello Muhammad Goronyo, ya yi kira da a ci gaba da zuba jari a fannin shari'ar soja da ilimin shari'a a matsayin muhimmin ginshiki na tsarin tsaron ƙasa na Najeriya. Ministan ya yi wannan kira ne yayin da yake gabatar da jawabi a matsayin babban bako na musamman a wajen ƙaddamar da littafi a kan tsarin shari'ar soja wanda aka gudanar a jihar Sokoto.
Ministan ƙasa a ma'aikatan ayyuka, Bello Muhammad Goronyo, ya bayyana cewa yayin da Najeriya ke fuskantar sabbin ƙalubalen tsaro, yana da mahimmanci samun ingantaccen tsarin dokokin soja da kuma aiwatar da shi yadda ya kamata. Ya jaddada cewa dokar soja na da matuƙar mahimmanci wajen tabbatar da ƙwarewa, ladabi da ɗaukar alhaki a cikin rundunar sojin ƙasa. Ya kuma bayyana littafin a matsayin wanda ya zo a kan lokaci kuma mai mahimmanci, yana cewa littafin na ba da jagoranci mai amfani da sauƙin fahimta wajen gudanar da shari'a a soja. Ya jaddada cewa dokar soja na da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da ƙwarewa, ladabi da ɗaukar alhaki a cikin rundunar sojin ƙasa. Ya kuma bayyana littafin a matsayin wanda ya zo a kan lokaci kuma mai muhimmanci. Yana cewa littafin na ba da jagoranci mai amfani da sauƙin fahimta wajen gudanar da shari'ar soja. Ana sa ran littafin zai ƙara fahimtar da dokar soja, inganta wayar da kan jama'a kan tsaron ƙasa, tare da zama jagora mai amfani ga jami'an soja da kuma lauyoyi. Littafin, wanda babban lauyan Najeriya Farfesa Ibrahim Abdullahi ya rubuta, ya samu yabo saboda ƙwarewar marubucin da kuma tasirin da ake sa ran zai yi. A nasa jawabin, gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu, wanda mataimakinsa Alhaji Idris Muhammad Gobir ya wakilta, ya yaba wa gudunmawar ministan wajen ci gaban ƙasa, yana mai cewa ayyukansa suna da tasiri ga ci gaban jihar da kuma ƙasa baki ɗaya. Gaban taron kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya jaddada mahimmancin littafin, yana cewa yana da matuƙar amfani ga harkokin shari'a a Najeriya. Ministan ƙasa a ma'aikatan ayyuka Bello Muhammad Goronyo, wanda aka karrama ta hanyar wannan littafi, ya bayyana karramawan a matsayin abin da ya bashi ƙwarin gwiwa, yana mai jaddada ƙudurinsa na ci gaba da hidimar ƙasa. Ministan ya ƙara kira ga jami'an soja, lauyoyi, malamai da masu tsara manufofi da su yi amfani da ilimin da ke cikin wannan littafi wajen ƙarfafa tsarin shari'ar soja da tabbatar da gaskiya a hukumomi. Haka kuma ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa fifita tsaro da bin doka a ƙarƙashin shirin Renewed Hope Agenda, yana mai cewa hakan yana da mahimmanci ga ci gaban Najeriya. Ministan ya gode wa gwamnatin jihar Sokoto da masu shirya wannan taro bisa samar da wannan dandali na tattaunawa mai amfani ga ci gaban ƙasa. Ya kuma gode wa Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko bisa jajircewarsa wajen hidimar jama'a, tare da yaba wa gwamna Ahmad Aliyu bisa jagorancinsa na bunƙasa jihar Sokoto. Taron ya samu halartar manyan masu ruwa da tsaki daga fannoni daban-daban na shari'a, ilimi da kuma tsaro. A ƙarshe, dukkan masu ruwa da tsaki sun amince cewa littafin zai inganta aikin ƙwararru, ƙarfafa ilimin shari'a tare da ba da gudunmawa mai ɗorewa ga ci gaban dokar soja. Ƙarshen rahoton kenan.
Yayin da harkokin siyasa ke ci gaba da ƙara ɗaukar zafi gabanin babban zaɓen shekarar 2027, gwamnatin jihar Jigawa ta fara ɗaukar matakai na dabaru domin ƙarfafa tsarin jam'iyyar APC Tare da mai da hankali sosai kan haɗin kai, sulhu da kuma wayar da kan jama'a a matakin ƙasa. Sani Labaran Salisu na da ci gaban wannan rahoto.
Gwamna Umar Namadi ya kira ga masu riƙe da muƙaman siyasa a faɗin jihar Jigawa domin sake tsara dabaru tare da ƙarfafa damar jam'iyyar gabanin babban zaɓen shekarar 2027. A cewar masu ruwa da tsaki, wannan mataki na ɗaya daga cikin ƙoƙarin tabbatar da cewa jihar za ta bayar da cikakken goyon baya ga Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a lokacin zaɓe. A matsayin wani ɓangare na sabuwar dabarar, an kafa muhimman kwamitoci guda uku, wato na sulhu, tuntuɓa da tattara magoya baya a matakin jiha, ƙananan hukumomi da kuma unguwanni. An ɗora wa waɗannan kwamitoci alhakin sasanta rikice-rikicen cikin gida na jam'iyya, jawo sababbin mambobi domin faɗaɗa ginshiƙin jam'iyyar da kuma tattara masu kaɗa ƙuri'a domin tabbatar da nasarar jam'iyyar APC a zaɓen da ke tafe. Masu ruwa da tsaki a cikin jam'iyyar sun bayyana cewa APC na ci gaba da samun amincewar al'ummar jihar Jigawa ta hanyar aiwatar da muhimman ayyuka da ci gaban da aka samu cikin shekaru 3 da suka gabata ƙarƙashin wannan gwamnati. Sun kuma nuna ƙwarin gwiwar cewa ƙarfafa tsarin jam'iyya a matakin ƙasa da ƙasa da kuma tasirin haɗa kan jama'a zai haifar da nasarar zaɓe a shekarar 2027.
Ya kamata mu ji tsoron Allah. Wallahi ya kamata mu ji tsoron Allah. Allah ya mana ni'ima, ba mu gode masa ba. Dan duk da ka tashi ka fara complaining, ba ka samun komai, ba ka kaza, ba ka kaza, ai ba ka gode ma Allah ba. So da Allah ya kamata mu taimaki al'umma. Ya kamata mu gane wannan al'ummar ba da ba ma taimakon su, su ne mu. Yau idan ba su, wa zai baka mukamin? Wa zai zaɓe ka? Mu za mu zo mu yi? So ya kamata mu girmama wannan al'ummar, mu taimake su. So da Allah da Annabi, a tsaya a zauna lafiya da jama'a, a ja jama'a jiki, ko ba za ka ba su wani abu, kai musu magana mai daɗi.
Tsarin APC shine a buɗe gwamnati. Alhamdulillah, mai girma gwamna, muna matuƙar godiya. Sannan ba taɓa gwamnati ko kuma ce ko ba gwamnatin jiha a Najeriya da ta ba mata matsayi fiye da wannan gwamnati. Yawwa.
Masu lura da harkokin siyasa sun jaddada cewa fara shirye-shirye da wuri da kuma haɗin kai a cikin jam'iyya na ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ke tantance nasarar jam'iyya yayin da ake tunkarar babban zaɓen 2027. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Sai kuma labaran wasanni daga wakilinmu na wasanni.
Gasar Kofin Provost ta shekarar 2026 a Jami'ar Jihar Kaduna, wato KASU, ta zo ƙarshe a harabar jami'ar, inda ta haɗa ɗalibai daga fannoni da dama a gasar mai ɗauke da wasanni da dama. Gasar ta ƙunshi wasanni bakwai da suka haɗa daga ƙwallon ƙafa, badminton, ƙwallon tebur, scramble, dara, draft da kuma ludo, tare da halartar ɓangarorin tsangayar sadarwa, kimiyyar tattali da kuma kimiyyar halayyar ɗan adam. A ƙarshen gasar, tsangayar kimiyyar halayyar ɗan adam ce ta zo ta ɗaya a teburin sakamako bayan lashe wasanni shida tare da ɗaukar kofin. Gasar ta kwanaki 3 ta samu halartar manyan baƙi, inda aka bayyana ta a matsayin nasara da ta mayar da hankali a kan haɗin kai, aiki tare da gasa mai kyau tsakanin ɗalibai. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Domin jin labaran ƙasashen ƙetare kuwa, zan haɗa ku da Mustapha Mai Darasu. Mustapha, bismillah. Domin jin labaran ƙasashen ƙetare kuwa, zan haɗa ku da Mustapha Mai Darasu. Mustapha, bismillah.
Madalla Rukayya Najait, ga labarun ƙasashen ƙetare wadda ne Mustapha Mai Darasu zan gabatar. Tsohon shugaban ƙasar Senegal Macky Sall na ɗaya daga cikin 'yan takara huɗu da za su shiga tantancewa a wannan mako domin samun muƙamin koli a Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan da sauran wasu labarai da za su zo muku tare da abokin aiki na Ahmad Umar Kudan.
Sall shine kaɗai ɗan Afirka a cikin waɗanda ke fafatawa domin maye gurbin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya mai barin gado, wanda zai bar ofishi a ƙarshen shekarar nan. 'Yan takara huɗu da ke neman zama babban sakataren na Majalisar Ɗinkin Duniya za su shiga tantancewa a wannan mako. Adadinsu ya yi ƙasa sosai idan aka kwatanta da shekaru 10 da suka wuce, lokacin da aka zaɓi Antonio Guterres. Tsohuwar shugabar ƙasar Chile, wacce ke ɗaya daga cikin mata biyu kuma ɗaya daga cikin 'yan takara uku daga Latin Amurka, za ta kasance ta farko da za ta fuskanci jakadun ƙasashe mai mambobi 193 na Majalisar Ɗinkin Duniya a wani zaman tambayoyi da amsoshi na tsawon awanni 3 a ranar Talata. A wani ɓangaren kuma, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa shugabannin ƙasashen Lebanon da Isra'ila za su gudanar da wani tattaunawa, inda ya ce a wani mataki na ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen takaddama da rikice-rikice da ke faruwa a tsakanin ƙasashen guda biyu. Tattaunawan zai kawo ƙoƙari da ake yi wajen ganin an samu maslaha a faɗace-faɗace da ke faruwa tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah. Ƙarshen rahoton kenan.
Madalla Ahmad Umar Kudan, yanzu kuma zan miƙa ku ga Rukayya Naja'id domin ci gaban labaran. Rukayya, gare ki.
To madalla, an gaida Mustapha Mai Darasu. Sai kuma hasashen yanayi na ranar Talata 21 ga watan Afrilun shekarar 2026. Masu kallo, da hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Rukayya Naja'id nake cewa ku huta lafiya.